Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan bidiyo. Ina roƙonka, idan kana kallon na wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, ka tabbata ka dangwala mini alamar like, sannan kuma ka tabbata ka yi following ɗin page ɗina, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin YouTube ne, to ka tabbata ka danna mini alamar subscribing, sannan ka yi like na wannan bidiyo, sannan kuma za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi analysis ta hanyar amfani da ainihin wato chart, wato yanda za ka yi ainihin wato catching na ainihin movement mai tsawo a wannan kasuwa ta forex. Wannan strategy da zan nuna muku yana amfani a forex, yana amfani a crypto, yana amfani a future trade. To dan uwa, idan dai har ka taɓa hasarar kuɗi a forex, ko ka taɓa hasarar kuɗi a crypto, ko ka saba hasarar kuɗi a future, to ka tsaya ka mai da hankali, ka lura da kyau domin ka ga yadda zan nuna maka ainihin wannan technical analysis ɗin. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya shiga ya koyi forex trading, ko kuma yana buƙatar ya shiga ainihin wato VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana, to zai iya mini magana ta WhatsApp. Zan aje lambar WhatsApp ɗita a screen na wannan bidiyo, sannan zan aje lambar WhatsApp ɗita a description na wannan bidiyo. Yanzu nan bari mu je mu fara bidiyo. Kamar yadda kuka gani a kan wannan photo ɗin, za ku ga gashi nan, ga yanda market take movement nan, take zuwa uptrend. To yanzu nan zan nuna muku yadda za ka yi catching ɗin wannan uptrend ɗin insha Allah. Yawwa, idan kun duba yanzu, za ku ga yayin da market take nan wurin ta yi forming na higher higher, za ta yi forming na higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Yawwa, okay. To yayin da ka cimma market tana forming ɗin wannan pattern ɗin, tana forming like wannan pattern, kuma kana son kai catching ɗinsa, ka yi making ɗin a lot of profit a kasuwar forex. Abin da za ka yi shine za ka duba yayin da market take nan wurin ta yi forming swing low, swing high, swing low. To a daidai inda ta yi pullback ɗin nan, a daidai nan wurin da ta yi pullback, a nan ne za ka yi buying naka. Yayin da ka yi buying, kamin ka yi buying, ka tabbata ka samu candlestick confirmation, wato ka tabbata ka samu bullish engulfing, ko kuma hammer, ko kuma harami, ko kuma ka samu ainihin wato doji candlestick, ko ka samu morning star candlestick, ko ka samu shooting star candlestick. Wayannan su ne a lot of candlestick wanda muke amfani da su wajen samun confirmation na shiga kasuwa. To da zarar ka yi buying a daidai nan wurin, sai ka zo ka saita stop loss ɗinka a daidai nan wurin. Yayin da ka saita stop loss ɗinka a daidai nan wurin, to market ɗin za ta ci gaba da zuwa up trend ne har inda ta tsaya. To insha Allah in kai haka za ka samu a lot of profit. Wannan shine. Yanzu nan kun ga wannan a hoto ne, zan ce muku wannan a hoto ne a cikin wani littafi nawa. So idan mun ƙare, za mu shiga cikin chart, za mu shiga market domin ku ga yadda na yi catching ɗin pullback irin wannan. Abin da yasa aka kira wannan da, idan kun duba za ku ga an rubuta perfect pullback. Abin da yasa aka kira shi da pullback, wannan pullback da market take, misali yana ta ji up, kun ga ta yi pullback, up ta yi pullback, up ta yi pullback, swing high ta yi pullback. To wannan pullback da take shi ne aka kira shi da perfect pullback. Ina fatar kuna fahimta. Yawwa, yayin da misali kun ga gashi nan a chart, gashi nan a nan wurin shine ainihin wato nan wurin yana higher kenan, nan wurin yana higher, nan wurin yana low. To yayin da market ta je up, ta yi forming ɗin mi higher high, down ta yi forming ɗin higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, ta je sama uptrend. To wannan pullback za mu nuna muku yadda za ka yi catching ɗin shi, kuma gashi na nuna muku. Kawai yadda za ka yi shine, yayin da ka zo ka fahimci market, kuma koyaushe za ka yi wannan analysis, ka rinka amfani a da 1 hour time frame ko 30 minute time frame ko kuma 4 hour time frame, saboda the higher time frame, the higher the confirmations. Yawwa, yayin da ka cimma wannan ta forming na higher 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 low, higher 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 low, to a daidai wannan higher low ɗin, da zarar ka samu candlestick confirmation a wurin, to a nan wurin za ka yi buying, sai ka saita SL ɗinka a daidai nan wurin. Nan za ka saita ainihin wato stop loss naka. Da zarar ka saita stop loss ɗinka a wurin, kawai sai ka zo ka nemi ribanka.
Market za ta ci gaba da zuwa uptrend har inda market ɗin ta tsaya, har inda aka samu reversal ta dawo downtrend. Ina fatar kuna fahimta. Yanzu bari mu shiga market, bari mu je market domin na nuna muku. Yanzu gashi zan shiga cikin ainihin wato MT5 ɗita. Bayan na shiga MT5 ɗita, zan duba wani indices wannan ne trading ɗinsa, kuma a halin yanzu ma ina cikin trading nasa, Volatility 100S index. Idan za ku duba wannan Volatility 100S index, kuma gashi nan ya forming ɗin wannan pattern ɗin, kuma gashi swing high, kuma gashi swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, ya forming, kuma market ɗin ta ji uptrend fiye da yanda nake tunani. Yawwa, idan za ku duba yanzu, za ku ga ainihin wato ga inda na shiga market, wato na yi buying nan. A nan wurin, a nan na shiga market na yi buying. Wato ma'ana kun ga gashi market ɗin, kuma a halin yanzu market ɗin ta yi tafiya mai nisa, ta ba da a lot of profit, domin duk da na shiga da ƙaramin lot size ta bani almost 40 something US dollars, duk da na shiga da mafi ƙanƙantar lot size kenan. Amma na ɗan yi zooming ɗin shi domin za ku fi ainihin wato ganin shi da kyau. Za ku ga gashi. Bari na rotation na wannan wayar. Yawwa, idan kun duba shi yanzu haka dai, gashi muna kan ainihin wato 1 hour, 1 hour time frame ne, kuma kun ga ga inda market ɗin gashi nan wurin ta yi forming, a nan wurin ta yi forming ɗin higher higher, nan ta yi pullback, shi muke ce ma higher low, nan wurin ta yi higher higher, nan ta yi pullback, shi muke ce ma higher low, higher higher, higher low, higher high. To kun ga gashi kuma market ɗin ta ci gaba da zuwa uptrend. Kun ga inda market ɗin ta zo. Misali, kun ga ga inda na shiga market, ga inda na shiga market nan wurin. A nan wurin nan ne na shiga market na buying. Bayan na buying, sai na saita stop loss ɗina a daidai nan wurin. Kuma gashi market ɗin tana kan zuwa uptrend, ta tafi sosai. Da a ce zan mai da shi a ainihin wato 4 hour time frame, za ku ga yadda wannan market ta tafi. Yanzu gashi na mai da wannan chart a 4 hour time frame, kuma ga yadda market ɗin ta yi ainihin tafiya. Gashi ga yanda na yi bayan nan na saita stop loss ɗina a nan wurin, kuma na samu ainihin wato bullish engulfing a 4 hour time frame, sai na yi buying, sai market ɗin ta je uptrend inda ta bada a lot of profit. To wannan shine yadda ake catching ɗin ainihin wato pullback. Idan muka ce pullback, na ga muku abin da ake nufi da pullback, kuma ina fatar kun fahimta. Wannan strategies ɗin idan ka iya shi ka riƙe shi ma ya ishe ka, ya ishe ka ka shiga kasuwar forex, kuma ka samu ka yi making ɗin a lot of money a kasuwar forex da kasuwar future da kasuwar crypto, sannan kuma da kasuwar stock indices, ko wani ce synthetic indices. Ina fatan kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo. Sannan ina roƙonku da ku tabbata kun danna mini alama, kun danna ma wannan bidiyon namu alamar like. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, zai iya mini magana ta WhatsApp. Zan ajiye lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo, sannan zan ajiye lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo. Sai ka ɗauki lambar kai tsaye ka je ta WhatsApp ka yi magana. Muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma zai iya mini magana. Muna da ainihin wato VIP group na WhatsApp inda muke sakin signals a kowace rana, kuma alhamdulillahi mutane suna samun profit sosai a wannan signals ɗin da nake sakawa a kowace rana. Wannan shine group ɗina. Kun ga gashi nan sunansa Habib, ga nan sunansa ainihin wato Habib FX VIP Signals. Kun ga a lot of signals ɗin da nake sakawa, kun gan su. Wa'annan su ne signals ɗin da nake sakawa a kwana-kwanan nan. Ga wani trade da muka yi wanda akalla ya ba mu almost 20 US dollars. Ga kuma wanda da muka yi. Wannan su ne a lot of signals waɗanda nake sakawa a cikinsa. So sabida haka, idan kana da sha'awa ka shiga VIP group ɗinmu na signals, to za ka yi mini magana ta WhatsApp. Sannan kuma in kana da sha'awar ka koyi forex trading, shi ma za ka yi mini magana ta WhatsApp domin na ga muku yadda tsarin payment ɗin yake. Mun gode, mun gode. Wa bisalam.